الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Bayan haka, mahalarta wannan taro mai albarka, tun daga iyayenmu shehunnai da malamai da sauran yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To da kafin ita wannan tambaya, na so na yi yan wato wasu yan ta'alikat a game da jawabin da babban shehi ya gabatar, wanda dama shi sunansa ya dace da jagoran sufanci, kuma ya magana akan sufanci da mafi isuwar zance. Babu shakka a wannan jawabi nasa ya fitar da abubuwa da yawa kan abin da ya shafi sufanci, kuma har ila yau a da ƙarshe ya kakkashe mana jiki da wasu zantuka, domin waɗannan zantuka nasa zantuka ne musamman kan abin da ya shafi wato wa'azin da aka yi, wanda shi wa'azin a yau kasan shi ne ya zama ya karanta a yau. Da yawa an fi jin kawai raddi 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 raddi, amma a ji wa'azi wanda zai shiga jikinka, ka ji cewa akwai wata rana a can Kano, wata rana mun je wani wa'azi, a Malam Yahaya Faruk Cedi, Allah ya ji kansa, ya yi wa'azi. Wato a lokacin da muka ji aka yi wa'azin, sai ya zama mun kasa tahowa sai mun yi ayari, saboda tsoron da muke ji wannan wa'azin da ya yi kada fa abin ya same mu a hanya kafin mu shiga gida. To shine ka wato za a ganta ka annaha ra'ayi ayin, kamar abin gashi a fili. To haka ake buƙatar wa'azi wanda zai fito daga cikin zuciya ya shiga cikin zukatan ƴan uwa mu'minai. Kuma shi wannan shine abin da yau ya zama yayi nisa a gurinmu. Shi sa ina ƙara kira ga sauran malamai da sauran ƴan uwa a sake janyo magabata, wato a janyo ɗalibai da masu neman ilimi da masu neman haɗuwa da Allah, a sada su da Allah. Malamai suna faɗa, duk mutumin da, kamar da Shehu Tijjani ya faɗa cewar kar ka zama in ba kana tsakanin khaufu da raja'u ba. A kowane lokaci ka zama tsakanin khaufu da raja. Yawwa, kar ka ce kar ka irin ta wani masu cewa wa mu muna yan ɗariƙa, yan faira, akwai abin da zai same mu. Wa i gaya ma? Wa i gaya ma? Shehu Tijjani kansa, wanda shine jagora, ga abin da yake cewa ka zamanto bainal khawfi war raja'i, kana tsoron Allah, kana kuma ƙaunar cewa za ka samu rahama Allah. Ba wai ka yi yanke ba, illa kawai abin da aka fi so idan ka ji ƙarshen rayuwarka ya zo, to wannan miƙa kawai ka ce a aljanna kawai, ba wata magana. Saboda me? Saboda Allah ya ce a cikin hadisi kudusi, ana inda zanni abdi bi, ina inda bawa na ya zace ni. Saboda haka wa ana ma'ahu idza da'ani. A wata ruwaya kuma fa yazunna bi khairan, ya zata alkhairi da ni. Saboda haka dan adam mu zamanto kullun cikin zaton alkhairi a lokacin da, amma a kowane lokaci yayin da kake cikin raha, to khaufi ya zamanto ya maka ya mamaye zuciyarka. Kuma mu sani jama'a, wannan jawabi wanda ya dan fara ɗausar mana shi, ai ya mana magana cewa a cikin annabsun nan ma bai gama ba, balantana shiga cikin maratib guda huɗu nan da ya faɗe su. To ai shi wannan magana wanda a yau wato an yi ƙaura da bayanai makamanta haka, za mu ji magabatan mun kaje ka ɗauko tarihin su, tafsirin su, abubuwan da suka karanta, za ka yi ta jin irin wa'annan abubuwa. Kuma mun sani cewa kullu nafsin za'iqatul maut, kuma la ta'tikum illa baghta, ba wanda ya san yaushe ne ajalinsa. Shi za ki so kullum mutum ya zamanto cikin ayyukan alkhairi, saboda ba ka da tabbas yaushe ne, gobe ne, a na yi lissafin wai wani ma dashin shekara 3 suka yi, irin dashin nan ana zuwa kuɗi har sai wani shekara 3 za a ɗauka, kowa ya gama za a zauna ana jiransa har sai shekara 3 ana gama ta mana. To wani bawan Allah, daga kissoshin da malamai suke bayarwa, a lokacin da ya zo gurin Annabi Sulaimanu, Abokin zama Annabi Suleiman ne. Suna zaune sai ga mala'ika Azra'ilu mai ɗaukar rai, sai gashi ya kawo ziyara gurin Annabi Suleiman. Annabi Suleiman da ya ga mala'ika Azra'ilu suka gama tattaunawa, aka sallama, aka gaisa, sai ga wannan mala'ikan wanda ya zo a sura ta mutane ya ƙura wa abokin zaman Annabi Suleiman ido. Ina ta kallonsa, kallo yake yi, kallo yake yi. Can dai aka sallama da Annabi Suleiman, Annabi Suleiman da mala'ika suka sallama, mala'ika ya fita. Bayan ya fita, sai wannan mutumin da ake kalla sai ce da Annabi Suleiman, Annabi Suleiman, wannan wane ne na ya ƙura mu ido? Sai ce ai mala'ika ne Azra'ilu. Yace Azra'ilu? Yace a wallahi ba zan iya zama garin da Azra'ilu ke ciki ba. To ya kake so ai ma? Yace abin da nake so, tunda Allah ya sahare maka wa sakharna lahu rih, Allah ya sahare ma iska, to yanzu ka sa iska ta ɗauke ni ta kai ni ƙasar Hindiya, ta kai ni can Hindu, kaga na yi nisa da Sabau. Shikenan Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma iska ta ɗauke shi, sai ta kai shi Indiya, tana ajiye shi sai ga mala'ika ya zo gurin. Yana zuwa sai ya ɗauki ransa, sai dawo wajen Annabi Sulaiman. Yana dawowa sai gaisa, sai Annabi Sulaiman ya ce masa, yawwa, lima kunta tatafarrasu fi wajhi jalis, ya aka yi ɗazunar ka zira abokin zama na ido? Sai ce wani abu ne ya faru na ban mamaki, na zo in gaya ma yanzu. Me ya faru? Sai ce wannan mutumin Allah ya yi min umarni in tafi ƙasar Indiya in ɗauki ransa. Ni kuma da na zo nan gurinka ziyara, wai ina jiran lokacin ya ƙara son je, sai na gan shi a gurinka, sai ni mamaki. Sai ce a ba ruwana, ni Allah bai ce masa komai a nan ba, ni mamaki nake yi na ya aka yi ma mutumin nan gashi a nan.
Allahu Akbar.
Ita amma tun da na san Allah shine mai iko, ya san abin da ya tsara, sai ce mun in tashi tafi can, sai na tafi can, ina jira sai gashi. Kaga aina ma tukunu yudrikum al-maut wa lakum kuntum fi burjin mushayyada kenan. Ko a ina kake? Dama kuma an ce wa man kutibat maniyatuhu bi ardin falaysa yamutu bi ardin siwaha. Duk wanda aka ce an rubuta mutuwarsa a guri kaza, to ba zai mutu sai a wannan gurin. Shi yasa jama'a, Allah ya sa mu cika da imani. Mu iya bakin ƙoƙarin mu wajen kulawa da Allah da kulawa da iyakokin Allah. To idan muka yi wannan sai mu ga mun tsallake wasu al'amura masu yawa. To abubuwan suna da yawa, muna fatan Allah ya sa mu cika da imani. To a gurguje, magana akan mazhabar Malikiya, ko ma in ce mazhaba kawai alal itlaq. Domin masu maganar mazhaba wani lokacin za su suna cewa ai ita mazhaban nan ma wai a ina ma ta zo. Su kawai abin da za a bi abu alkitabu da as-sunnatu, me ya zo a Qur'ani, me ya zo a hadisi. Amma mazhaba akan me, waye ya ce mazhaba? To wato magana ta gaskiya, wannan tambayar da aka yi tana da faɗi, amma bari na gani ko zan iya dunkule ta ko yaya. Tana da faɗi babu shakka. Ita mazhaba, su sahabban manzon Allah da farko mu sani ba zancen mazhaba tare da su, dan mazhaba su Annabi Muhammad ce kawai. A gaban su Qur'ani yake sauka, a gaban su Annabi yake cewa ga yadda za a yi. Kaga ashe maganar mazhaba babu ita. Kuma dama su Larabawa ne, kuma shi Qur'ani unzila bi lisanin arabiyyin mubin. Su kuma ga su Larabawa, Larabawa wanda duk abin da ake magana na Larabci ya tattara tare da su. Ba zan da muka ji Sheikh Nura yana bayani akan wato tattaruwar ilimai a zamanin manzon Allah da zamanin sahabbai. Amma daga baya aka zo aka yi tafsirinsa, a ce yau ga ilimin mantiki, ko ga ilimin nahawu, ko ga ilimin balaga, ko ga ilimin hadisi, ko ga ilimin arubi. Duk kuma sahabban suna da shi, domin da an rawaito irin wannan abu a tare da su. Amma wasu ware wa su ce wannan kana wa ahwatu ha bace, wannan inna wa ahwatu ha bace, wannan huruful jarri ne, wasu ba ruwan su da wannan abu. Amma a saliƙan larabcinsu akwai wannan abun baki da. Saboda haka ba su da buƙatar ai wani tsarin. Yanzu wanda ya taso ina Bahaushe ko yana Bazawar ne ko ai ba shi da buƙatar sai an zo an rubuta masa a takarda, in zaka ce zo ga yadda zaka ce, in zaka ce kaza ga yadda zaka ce. Dama ya taso da abinsa ya iya shi, ba wata magana. To saboda haka su Larabawa sun taso da wannan abu. To amma bayan Larabawa, wato sahabbai sun wuce, Zamanin tabi'ai ya zo, sai zama an samu cakuɗi da yawa. Wasu sun shigo daga wata ƙasar, wasu daga Yunan, wasu sun shigo ma daga ƙasar ƙasashen da larabcin ba su iya shi ba. To da suka zo sai ya zamanto wancan larabcin na baya da wayancan ƙa'idojin ba a san su ba. Yanzu ake sake tadwinin su, dan an tadwinin su sai ya zama an gane. Shi sa zamanin sahabbai ba a samu wata matsala ba, ba a samu wani rikici ba. To haka babu wani rikici a wannan lokacin. Amma daga baya sai zamanto an samu wasu al'amuran da ana buƙatar bayanansu. Bari mu ba da misali ɗan uwa wanda zai gamsar da mu, wanda wani ɗarafi daga cikin karatun da muka yi a jiya. Misali, a Ƙur'ani akwai ayatu da za ka zo suna cewa ayatu sifati, ma'ana ayoyi wanda suke magana akan zatin Allah. Irin wayannan ayoyin inda za ka gane wasu ne wanda larabci bai ishe su ba suka zo daga baya suka nemi su kawo rikici cikin addinin musulunci. Ai lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai kafiran da sun zo sun samu manzon Allah. Kai akwai wani mutum ma mai suna Abdullahi bin Zib'ara, kafin ya musulunta ai ya taɓa cewa ya zo Qur'an ne, saboda Allah ya ce innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannama antum hawaridun. Da ku da abin da kuke bautawa wanda ba Allah ba, abincin wutar jahannama ne. Sai ta to ai shi tun da haka ne bari ya zo yau ya samu abin da zai Qur'ani. Yace to ai na ji wannan ayar, gashi kuma mun ga an bautawa Annabi Isa, an bautawa mala'iku, an bautawa Uzairu. An to sai haka yanzu ashe sai to su sun yarda a haɗa su duk gaba ɗaya da wayannan da aka sa su mutar su. Sai Allah ya ce tare su ya Rasulullahi ma darabuhu laka illa jadala, neman musu ne kawai ba na ba. Kuma larabcin nasu ma sai ya ƙwace a lokacin. An ce innakum wa ma ta'buduna, ai ma da gaira akilin ne ko? Ma'ana da ku da sandunan da kuke sassaƙawa ake magana. Ba ana magana annaba ko wanda yake akilin ba, ana magana irin ku tunda mutum da zai bauta wa abin da irke ne bauta gumaka. In ana ruwan sama ɗauke gunkin yake, ai kamata ya gunkin ya ɗauke ka. Amma wanda duhun kai za ka ɗauke shi, in ana iska sai dai kaɗe shi, ka kaɗe masa. Ko? Da wani a cikin waya ce wai lokacin da ya musulunta ce akwai wani abu da ya yi bayan ya musulunta, amma wallahi dariya take kama shi in ya tana abu. Aka ce menene? Ya ce wato gunki ya na nakiya. Nakiya da wanda ake ci. Ya sassa gunki ya ji. Tsoron da ya zo zai tafi kasuwa, ya ce to gunki jiya fa na je ba labari. Kai iya bakin ƙoƙarin ka yau samu ciniki. Saboda in ba a samu ba akwai matsala. Ya kuje kasuwa ya dawo ba labari. Ya zo ya kamu gunkin nan nasu ya cinye shi fulla fulla. Ya gutsurin nan ya ci, ya gutsurin nan ya ci. Ya ce to shi abin da ya bashi mamaki, kamata yi in yana da iko a lokacin kar ya bari ya cinye shi. To kaga duk wannan yana nuna cewa akwai tasbihi a cikin kwakwalen su. To wannan idan mun duba za mu ga abin da Larabawa ba su iya ƙyale annabi kan ɗan abu kaɗan ba. Ya za su ƙyale shi akan al'amura masu girma irin wannan? Amma su Laraba sun gane me ake nufi idan an faɗi larabci. Saboda abin yana cikin su. Allah ne yake cewa yanzu ba suna cewa Allah yana da hannu ba? Ba haka wasu suke cewa ba? Ko? Yadullahi fawqa aydihim. Ko kuma abin da malamu suke faɗa, qudratullahi, mulkin lahi. Amma wannan yadu ba hakika ba ne, majazi ne. To ai in sun ce ai duk abin da ya zo a Qur'ani na an faɗa gaske ne, ba wata magana, ba majazi, ba wani abu, hakika ne baki ɗaya. To ai muna da wasu ayoyin irin wannan. Yanzu ba Allah ya ce akan shanin Qur'ani la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi ba? Ina ne Qur'ani nan da Allah? Ba wani Qur'ani nan kusa? Kaga da sai mu ɗauko sai mu duba mu ta a nemo mana yadda Qur'ani. Kuma yadin ma guda biyu, min bayni yadayhi wala min khalfihi, sannan kuma bayan Qur'ani. Kaga wannan majazi ne, ba hakika ba ne ba. To amma su Larabawa na farko duk sun san wannan, ba su da rikici. To shi ko Alqur'ani Da sunnar Annabi. Wannan muna magana akan abin da ya shafi aqida ne. Amma idan muka dawo kan abin da ya shafi fiqh, kan abin da ya shafi mu'amalat, kan abin da ya shafi ibadat, an gane? To su wayannan suna da wasu terminology da wasu malaman da malaman musulunci suka haɗu a kansa. Dole sai mutum ya zama ya haɗa wayannan abubuwan, sa'an nan ya zama to ya yi amfani da Alƙur'ani kai tsaye, ya yi amfani da hadisan manzo Allah kai tsaye. Daga cikin irin wayannan abubuwan akwai ilimai guda 40 da aka ware su. Yawwa, sai ka san su. Alƙur'ani yana da wannan ilimin, hadisan manzo Allah suna da wannan ilimin. Sai ka san, wato suna cewa idan mutum zai iya zai wannan aikin, sai na farko ya haddace Qur'ani hadda wadda babu wa'in wa'in a cikin. Sannan bayan ka haddace Qur'ani, sai kuma ka zo ka haddace shi ala hasbi nuzulihi. Me ya fara sauka? Ikra. Me biyo bayan ta? Ya ayyuhal mudassir. Me biyo bayan ta? Ya ayyuhal muzammil. Me biyo bayan ta? Haka har sai ka sauke Qur'ani a haka a haddace. Irin yadda ana gaya maka aya ko ana gaya maka sura, za ka ce a wannan sura ta sauka a shekara ta kaza, a lokaci kaza, a lokacin ma ga sahabban da suke gurin sauka, wani abu makamancin haka. Sannan bayan wannan sai ka san wato sai ka san annasihu wal mansukh, wace aya aka shafi, wace ce ba shafi ba. Sannan sai ka san ami, sai ka san khasi, wace aya ce take magana akan umumi, wacce ce mai magana akan khususi. Sannan amin wato da rabe-rabensa, ami ne almurad bil umum, ko ami ne makhsusi, ko al'am allazi urida bil khusus. Sannan sai ka sake dawowa, akwai mutlaki, akwai muqayyad. Shi ma duk sai ka sani wata aya ce ta yi talakin abu kaza, wacce ta yi taqayyidin abu kaza. Duk sai ka san wayannan. Wannan a kowace aya daga cikin ayoyin Alƙur'ani. To idan ka san wannan, shikenan daga wannan lokacin bayan ka tattara su, Shehu Yusuf An-Nabhani ya yi littafi na musamman akan wannan matsalar ta ilimai guda 40 da ake buƙatar mutum ya san su kafin ya san Alƙur'ani. Sannan daga nan bayan ka gama wannan, sai a dawo kan hadisan manzo Allah. Shi na hadisai ma kam ya fi wahala. Da ya fi wahala. Domin ai shi hadisi, ai shi Qur'ani ga shi a tattare mana ganin sa. Shi ko hadisai ba. Hadisai dubu nawa ne gaba ɗaya? Malamai suna magana a wannan Hambali ya ce ya haddace hadisi 1,700,000 ko da 800 a kansa. A wannan Hambali. Bukhari ya ce ya haddace hadisi 300,000 a zamaninsa. 200,000 raunana, 100,000 wanda suke a ingantattu. Sannan akwai irin su Abu Zur'atar Razi, wanda suke masa laƙabi da Shehu Shabab, cewar ya haddace hadisai, yana cewa ya haddace hadisi wato alfu alfu hadisin, miliyan guda ke. Kamar da yake ba da labarin Ahmad dan Hanbali ya haddace wannan adadin, sai aka tambaye shi, ya kai ka san Ahmad dan Hanbali ya haddace? Sai ce zakartu bil abwab. Mun yi muzakara shi ba sai da karanta musu baki da hadisi miliyan guda. To dai wayannan kaga abubuwan sun yi kasa ba. An gane? Domin Imam Suyuti da ya rasu a shekara ta 911, an tambaye shi aka ce masa, wato ana ji ko? An tambaye shi aka ce masa, ai da kansa yake cewa na haɗa hadisi 200,000 a kaina. Yace irin yadda na haddace kul huwallahu. Yanzu a cikin wannan akwai wanda zai karanta kul huwallahu kai masa, eh? Ai ba magana ko? To haka ya haddace hadisi 1000 mai kan kansa. To illar ɗazu na ce na ɓangaren hadisi ya fi wahala akan na ɓangaren Ƙur'ani, domin shi wannan an ware ilmai da guda 40, ga wasu misalai nan na ba da su. To amma shi na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a yadda ake buƙata a cikinsa. Na farko dama sun faɗa akwai ɗalib ko? Ɗalib shi ne wanda wato ya fara ɗan neman ilimi irin mu ne, a tafi a je da littafi, a je a karanta guri kaza, a karanta can, a karanta can, a karanta can. Mai daraja ta gaba shine wato al-muhaddis. Shi yanzu wannan al-muhaddis bayan ya karanto wa'annan littafan, an je Sahih Bukhari, Muslim da sauransu. Yanzu abin da ake buƙata a martaba ta biyu shine ka haddace sunan mazajen da Suka rawaito hadisan har zuwa kan rawul ala, har zuwa kan annabi. Misali yanzu ka ce wato a misali ka ɗauko kamar ka ce akwai wato Marwazi, ka ce Marwazi ya rawaito hadisi daga Ahmad dan Hanbali, shi ma Ahmad dan Hanbali ya rawaito daga Shafi, Shafi ya rawaito daga Malik, ya rawaito daga Nafi'u, Nafi'u ya rawaito daga Abdullahi bin Umar, Abdullahi bin Umar daga manzon Allah. To abin da ake buƙata a gurinka, an gane ko? Wannan fa muna magana idan a zamanin Marwazin kana nan, sai dama Marwazi ka san yaushe aka haife shi, halin tarihin yaushe ya rasu. Amma dan Hanbali ma shi ba ka san yaushe aka haife shi, yaushe ya rasu. Haka shi ma haka za ka tafi kowa sai ka san yaushe aka haife shi, yaushe ya rasu. Sannan ɗalibansa nawa ne, malamansa nawa ne, sannan gari nawa ya je ya karatu, duk sai ka sani. Saboda akwai lokacin da za a ce maka wani ya je gari, wani ya rawaito hadisi kaza, an gane? Aka ce sai in ka ce malaman nasu akwai malam wani na gari kaza, sai sai a'a, ai bai taɓa wannan garin ba. Wannan fa a ƙwaƙwalwa ake aka karike, ba su ake ka ɗauka aljabi karantawa. Shi za ki gaya mana shi ne maganar hadisi ya fi wahala. Shi fa suka sa masa tiraku, suka ce sai su kawai. Yanzu ne kawai ƙarshen zamani da ga wato halalahum jawu, an gaba kowa kawai shi suka bayyana mu ma malaman hadisi. Kaji mutum yana kumburi malamin hadisi ne, wai yanzu billahi wallahi kumburi ne wanda ana sa masa fil zai saci. Ba gaskiya ba ne, ba gaskiya ba ne wallahi. To irin wayannan abubuwan jama'a sai ka tara su, malamai sun tattare wayannan ilman. Shi Bukhari ma da ya zo wani mutum ya tambaye shi, ta masa ai ba a shiga ilimin hadisi sai an tattaro 40 fi 40 ma 40 taliha 40, sai dai kawo 40 ya guda 40, sai ka yi su sannan ka zama malamin hadisi. Sai ɗalibin da ya ce masa au sai an yi haka za a zama, ya ce eh, ya ce tab na haƙura. Sai Bukhari ke gaya masa, bari in gaya ma magana ta gaskiya, ka koma ka je ka karatun fiqh ya fi malaman lafiya, domin wato ladan da za a samu a wajen malamin fiqh bai gaza ladan da malamin hadisi zai samu ba. Ba jama'a wannan ɓangaren aka za ku kusa aka sai an shiga. An gane ko? To har yanzu muna magana akan martaba ta biyu. Tunda a cikin martaba ta ilimin hadisi kamar da na gaya mana martaba guda huɗu zuwa biyar, yanzu ta biyu ce. Wace ta uku shine alhafiz. Mutum ya tsallake almuhaddis ya kuma alhafiz. Shi alhafiz wato duk manyan malaman hadisi mafi yawanci su hafiz. In ka ɗauko irin su Imam Suyuti hafizi ne, Sakhawi hafizi ne, Ibn Hajar hafizi ne. Dama yanzu a malaman hadisi ma da ce qala al-hafiz, to ba sai ka tambaya ba. Ibn Hajar al-Asqalani ake nufi, wanda ya rasu shekara 852. Haka nan Ibn Hajar al-Asqalani, haka nan Imam an-Nawawi, haka nan dukkan malaman nan zaka ji ana karanto masu al-Huffaz ne. To martaba ta gaba kuma shine al-Hujja. Al-Hujja shine wanda ya rage hadisi 300,000 a kansa. Wanda shi 100,000 na baya, wannan kuma 300,000. To daga nan martaba ta gaba suka ce ko dai al-Hakim ko kuma Amirul Mu'minin fil hadisi. Wane ne Amirul Mu'minin? Aka ce shine man wato shi man ahada bi ahadisin Nabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya kewaye hadisin manzo Allah gaba ɗaya. Shi Amirul Mu'minina shine wanda in ka ce masa alga maka malam ga wani hadisi, ka san shi, yayi tunani ya duba kwakwalwarsa babu, to ba hadisin annabi ba ne ba. To wannan mutum ya ga masa Amirul Mu'minin fil hadisi. To sai mutum ya zama haka, to sa'an nan sai a kira shi da sunan ya kai matsayin wanda zai iya aiki da kitabu da sunnah kaunan wahidan kai tsaye. Kuma a nan nake son ja hankalin yan uwa, duk mazhabobin da kake zuwa ana ba da labarin su, sai kowanne ya kai wannan matsayin, domin mujtahidi da ake magana kala uku ne. Akwai mujtahidi mutlaqi, akwai mujtahidi wato mujtahidi fatawa wanda shine na kasa, an gane ko? Sannan kuma akwai mujtahidul mazhab. Shi wannan mujtahidi mutlaqi an ce daga iya guda hudun nan ba a sake samun kowa ba, daga Abu Hanifa, Maliku, Shafi'i, Ahmad bin Hanbal, su kenan. Kai a wajen wasu malaman ma suka ce guda uku ne ba Ahmad dan Hanbali. Shi Ahmad dan Hanbali ba mujtahidi ba ne ba.
Daga cikin wayannan malama akwai Dabari. Dabari ya yi littafi mai suna Ikhtilaful Ulama. Da ya tashi sai kawo Abu Hanifa ya ce, Maliku ya ce, Shafi'i ya ce. Sai da ya gama littafin sai aka ce ba mu ga Ahmad dan Hanbali ba. Sai ta har innahu min al-muhaddisina, wannan malamin hadisi ne ba fiqi ba ne ba. Sai ka gama da ilimin hadisi zaka shiga fiqh, to shi ba shi a cikin wannan ɓangaren. Wannan sai zama to tarhi ne a gurinsa daga wajen malaman Hanbalawa. To haka sai mutum ya zama wannan. Shi kuma mutum da fatawa wanda shine na ƙasa, shine wanda ake cewa kafin shi sa na gaya mana wannan matsala ce mai faɗi gaskiya. Ban san za a yi wannan tambayar ba, to amma da sai mu talhisin ta, amma tana da faɗi. Amma a littafin mu da muka rubuta a fiqh maliki wa adillatuhu mun ba da wani ɗarafi a cikin ta. Mun kakkawo wayannan ɗan rabe-raben da kuma irin da zaka gane dan ba kowane hadisi ba ne. Dan a yau za mu zo su wanda ba su gane karatun bai da ya kamata, da an ce hadisi ya inganta shi ke nan sai ya aiki da shi. Wa ya gaya muku? Hadisi ba wai kawai da ya inganta ake amfani da shi ba. Hadisi yana da martabobi guda huɗu. Sannan ya tsallake gurin da za a aiki da shi. Shehu Abdullahi Gwandu, Allah ya masa rahama, a cikin Alfiyatul Usul ai ya kawo wal asalu fil naqli sihhatu sanad li shari'in min ghairi waridin min ghairi qadihin warad wa an yura muttadiha dilala fi hukmihi lam fi bihi ijmala wa an yakuna mustamirra al hukmi ay ghayr nasihin li ulil ilmi wa an yakuna rajihan jami'a ma aradahu lil babi kullu rusul. Shi ya ce abu guda huɗu ne. Na farko ya zamanto isnadin sa ya inganta. To an samu matsala wato abu na farko kenan. Kaga nan aikin malaman hadisi duk ya kare. Yanzu sun dawo da shi gurin malaman usul. Sai a duba ga muttabihat dilala ne. Shi wannan maganar dilala ta a fili take. Misali kamar hadisin da ya zo ya ce la talaqa fi iglaqin. Ba aure a cikin iglaq. Wasu suka ce iglaqin ɗin nan ma'anarsa cikin fushi. Wasu suka ce iglaqin ɗin nan ma'anarsa kafin a yi aure. Kaga sai wani to fasara ta yi ma'ana daban-daban. To babu dalilin dama an ce in ya sami ihtimali to ba dala bihi istidlal. To babu dama ya amfani da shi a wannan lokaci. Ko da ya inganta ba za ka ce lallai naka shi ne abin ɗauka ba. Wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasa qur'in. Quru dan nan wasu suka ce tsarki ake nufi, wasu suka ce jini ake nufi. To wannan kaga akwai ijmali a ciki. To wannan yana da cikin irin abubuwan da dole sai an tsaya an kalle shi. Sharadi na biyu kenan. Sharadi na uku wa an yakuna wato mustamir hukumi. Ya zama to wannan nassin hukuncinsa ba a yi goge shi ba, a yi gairu mansuhin la'ul ilmi, ba a shafe hukuncinsa ba. Za a kai hadisin ba gansu ga su a hadisai ne amma an shafe hukuncinsu. Misalai da yawa akwai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa Annabi da in ya gaggawa yana tashi tsaye, amma daga baya sai zai tashi. Kaga tashi tsayen nan an shafe shi. An gane? Yawwa, to wannan kenan. Sannan wa an yakuna rajihan jami'a ma'aradahu. Ya zama to yarin da duk abin da ya masa mu'araba. Zai zama hadisi ya zo amma ga wani hadisin ya fi ƙarfinsa, ko ga aya ma ta fi ƙarfinsa. Misali hadisin mahaifin ma'aiki, hadisin da ake cewa na iyayen shugaban sallallahu alaihi wasallam. Aka yi wannan hadisin dole a ajiye shi a gefe a yi fatali da shi. Me yasa? Saboda ya yi karo da ayoyin Qur'ani, wannan za su yi ruwa. Ko da ya inganta dole a hakura. To wannan ɓangare ne kenan. To wannan shi zan ga mana abin yana da girma, yana da faɗi. Wannan abin da ya shafi a wato hadisi kenan. Ba mu dawo kan maganar ijma'i da kiyasi ba, to wannan sai wani lokaci kuma insha Allah. To sai abu na ƙarshe da aka faɗa shine tsalle daga mazhaba zuwa wata mazhaba. To shi ma wannan abin da malamai suke faɗa, wato baya halatta mutum ya irin wannan, musamman in ya zamanto mai tatabbu'in ruhasi ne. Dan kawai dan morewa yake neman yi, kawai tsallaka nan, in ya ga nan ba da wasu sai tsallaka a can, ko ba gane ba. To in ka abin da sama suka zo wannan, suka ce idan aka ce za a tafi a haka, to sai an samu wata rana wani ya zo ya ce zai yi aure ba sadaki, ba shaidu, ba wali. Saboda mazahib ɗin nan da akwai. Yanzu a mazhabin mutum malikiya aure ba sharɗi ne sai da shaida ba. A mazhabar shafi'iyya aure ba sharɗi ne sai da sadaki ba. A mazhabar Abu Hanifa aure ba sharɗi ba ne sai da wali. To yanzu an samu wani ya ce to bari dan yi combination ko ba haka ba, idan haɗo nan Kaga yayi talfiki kenan ko? To kaga an samu matsala. To wannan yasa malamai suka ce ba za a yi wannan, ba zai bai halatta ba, ba za a yi amfani da wannan ba. To irin wannan abubuwan sanan da yawa, Allah ka samu dace. Amma idan mutum ya kai wani matsayi a cikin mazhaba, yana da ilimi, an gane ko, ya san alkitabu, ya san as-sunnatu, wannan babu laifi ya tsallaka daga wannan mazhaba zuwa wannan mazhaba, kamar yadda aka samu daga wajen Imam Tahawi, da yadda aka samu daga wajen Abu Hamid al-Ghazali. Duka wannan an samu sun tsallaka daga wannan mazhaba zuwa wannan mazhaba. Saboda wannan ba laifi ba ne ba. Allah ya samu dace. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Allah ya saka, Allah ya linka.